أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri naku mai albarka. Amma kafin ya kasance malamin ya ci gaba mana, zan so in mai wata tambaya guda ɗaya tukuna, wanda insha Allah in na mai sai kuma ya ci gaba daga inda ya tsaya. Akramakallahu, barkanku da ƙoƙari malam. To insha Allah zan so in muku tambaya wanda zai kasance insha Allah daga kan tambaya ɗin sai kuma ku ci gaba mana daga inda ya kasance satin da ya wuce muka tsaya. Tambayar ku shine maganar istibra'i, kamar yadda ya kasance cewa mutane suna jin dai kalma ɗaya haka da sauransu, ana yawan faɗinta da sauransu. To ya kamata a ɗan ƙara yi ma mutane bayani a kanta, wanda zai kasance daga nan kuma sai mu shiga cikin karatun namu. To akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل وسلم على حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا وأنيس نفوسنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, idan ana magana akan istibra'i, wato za mu ga cewa istibra'i mustalah ne a nan na fiƙihu.
Na'am. Na'am.
Kuma akwai gurare daban-daban da akan yi istibra'i.
Na'am. Na'am.
Alal misali, idan muka kalli ɓangaren mace wacce ya zamanto cewa misali ko an yi aure, auren a ɓace yake, ko kuma ya zamana cewa an samu kama abin da ake ce masa a fiƙihu wad'u shubha, wato wata mace bisa kuskure ba tare da an yi nufin zina ba, ba a sani ba, sai ya zamanto cewa wani namiji ya kusanci wata mace.
Na'am. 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 Na'am.
To da iri-irin waɗannan to aka ce za ta yi istibra'i.
Na'am.
Me ake nufin istibra'i ta wannan janibi ɗin? Wato shine ita macen nan ko dai ta yi jini, ko kuma ya zamanto in ba ta yin jini ɗin, ya zamana ta ɗau wasu kwanaki, ta yadda zai zama an gane cewa ta sanadiyyar wannan istibra'i ɗin nan a ga cewa mahaifarta ba ta ɗauke da menene, da ainihin ƙwayan halitta, ma'ana ciki na wani.
Na'am. Na'am. Na'am.
To wannan ta wancan ɓangaren kenan.
Na'am.
Ana ce masa istibra'i, amma da yake ba mu ƙaraso kansa ba.
Na'am.
Idan Allah ta'ala ya kai mu muna ci gaba da wannan ainihin darasi ɗin, zai zamanto cewa za mu yi shi insha Allah mufassal.
Na'am. Na'am.
Amma a nan idan muna magana a ɓangaren da muke ciki, shine shi ma kusa-kusa akwai abin da nan ba da daɗewa ba za mu kai kansa, wato muna da al-istibra'u minal bauli.
Na'am.
Wato muna da istibra'i wanda in an yi bawali sai a yi wannan istibra ɗin.
Na'am.
Sannan kuma muna da al-istibra'u bil bauli, muna da istibra'i da bawali.
Na'am. Na'am.
Wato akwai lokacin da mutum bawali zai, in yi bawali to ya yi istibra'i kenan.
Mm. Na'am.
Akwai kuma lokacin da mutum ya yi bawali ne to kuma zai yi istibra'i bayan ya yi bawali.
Na'am. Na'am, na'am.
Kaga kenan muna da istibra'i kala-kala.
Na'am. Kala kala haka ne.
To shi istibra'i, al-istibra'u bil bawl, a yi istibra'i da bawali.
Mm. Na'am. Na'am.
Kuma kamar yadda muka faɗa, istibra ɗin nan wani abu ne mutum zai don tabbatar da cewa babu wani abu a cikin wani waje.
Mm. Mm. Na'am.
Kamar can da muka yi ta ɓangaren mahaifa, kaga an yi wani abu ko dai jini ko zama zuwa wani lokaci ta yadda za a tabbatar babu ciki a cikin mahaifar wannan matar.
Na ɓangaren mahaifa, na'am. Mm. Na'am. Na'am, na'am.
To wannan ta ɓangaren istibra'i da bawali, ba daga bawali ba.
Mm. Na'am.
Muna da istibra'i daga bawali, muna da istibra'i da bawali.
Daga bawali. Na'am.
To istibra'i da bawali shine yayin da misali mutum maniyyi ya fito masa.
Na'am. Na'am.
To don ya tabbatar da cewa babu faragowar maniyyi a cikin bututun da ainihin shi maniyyin yakan fito, to sai ya yi bawali.
Mani. Na'am. Na'am.
Kaga istibra'i da bawali, wato kamar ka muƙaddara ga mesa ta ruwa.
Na'am. Na'am. Na'am.
A cikin mesa ta ruwa ɗin nan watakila akwai ɗan wata ƙasa-ƙasa a ciki, sai a ce to a kunno mata ruwa.
Mm. Na'am, haka. Eh, a sama ruwa don a tabbatar da cewa mm.
Idan aka kunno ruwa, kaga watakila ruwan nan sai ya koro wannan ƙasa-ƙasa ɗin
Na'am.
da take cikin shi wannan ɗan 'yar mesa ɗin ko wani bututu.
Na'am. Na'am.
To shi ma haka ta ɓangaren shi bawali ɗin, mutum maniyyi ya fito masa, to amma yana tsammanin ko akwai ragowar maniyyi ta cikin wannan bututun da maniyyi yakan fito.
Bawali, na'am. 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 Mm.
To idan ya yi bawali sai ya zama na shi wannan bawalin ya wanko, ya koro ainihin in ma da maniyyin da yake ragowa a ciki sai ya zama ya fito da shi.
Mm. Na'am.
To wannan shine ake ce masa istibra'i da bawali.
Na'am.
Shi ma ba mu ƙaraso kansa ba, amma dai ala ayyi halin muna bambance tsakanin waɗannan abubuwa ɗin.
Mm. Ai, ƙwarai, ƙwarai da gaske. Haka ne.
Sannan wanda muke kansa shine istibra'i daga bawali.
Na'am.
Wato bayan mutum ya yi bawali sai yake bai sani ba akwai ragowar bawali a cikin ainihin gurin da bawalin yake fita ko babu.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Na'am.
To a nan ya zai ya gane cewa bawalin nan ya fita babu shi?
Na'am.
Shine sai aka ce to akwai wani yanayi, wani abu da zai. Na farko shine akwai hanyoyi, amma dai hanya da take shahararriya a wajen wato su fuqaha, malamai, malaman fiƙihu.
Na'am. Na'am. Malaman fiƙihu kenan. Na'am.
Na'am. To shine ainihin mutum zai samu ainihin shi mafitar fitsari ɗin, sai ya zamana tun daga tushenta kenan, zai zamana ya matso ɗin, ya matso gurin sau uku.
Na'am. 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 Mm. Na'am.
Sannan kuma ya tushe ɗin abin da ake ce masa maƙad, wato ƙasan maraina, ake cewa zai danna ƙasan maraina ɗin nan da ya samu ya danno shi haka yana matsowa ɗaya, biyu, ya matso shi sau uku.
Na'am. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Kaga ta nan kenan.
Haka.
To sannan kuma daga ainihin bayan maraina ɗin inda ainihin gabansa ya fara, nan ma sai ya matsa zuwa sama sau uku.
Na'am. Na'am.
Wato zai ɗora babban ɗan yatsansa a sama, ƙaram wannan yana ƙasa, sai ya ringa matsawa har sau uku zuwa sama.
Mm. Na'am. Na'am. Haka ne.
Sannan in ya je saman inda ajallakumullah ake cewa hashafa, wato ainihin saman al'aurarsa kenan, sai ya kama ya ainihin ya matse sau uku.
Na'am. Na'am, na'am. Na matse kenan. Na'am.
To in ya matse sau uku, kaga kenan ya yi matsa sau tara kenan.
Na'am.
Can daga ƙasan maraina zuwa ainihin inda ainihin gabansa ya fara, daga nan zuwa sama, sama kuma a matse sau uku, kaga uku uku sau uku tara kenan.
Mm. Na'am. Mm. Uku uku. Haka ne ƙwarai da gaske.
Na'am.
Haka ne.
To wannan shine ake ce masa istibra'i bayan an yi bawali.
Na'am. Na'am.
To amma daga jin wannan abin an san cewa wannan ya shafi maza kenan, tunda ainihin yanayin halitta ɗin ta bambanta tsakanin wato ainihin maza da mata.
Ya shafi maza ne. Na'am. Haka ne.
Don haka maza ne suke yin wannan.
Na'am.
Kuma.
Ko da yake su kansu mata, wasu malaman ko sukan nuni da cewa, malamai sukan nuni da cewa su irin wannan hanyar, tunda yanayin halittar daban ce, ba za su yi irin wannan hanyar ba.
Na'am. Na'am. Mhm.
Amma za su iya ainihin, ba mu sanya za mu iya ainihin misalta abin ba, za su iya ɗan wato ainihin katse saman al'aurarsu.
Na'am. Na'am. Na'am.
To wannan a taƙaice kenan, amma dai mafi yawancin littattafai na fiƙihu in ka duba za ka ga kwata-kwata ma ba sa yin magana a kan mace.
Mm. Mm. Eh, ba sa yin wannan magana. Na'am.
Kawai ainihin suna yin magana ne a kan ga yadda muka faɗa ɗin nan, kai kana ji ka san wane ne zai yi, namiji ne zai.
Na'am. Mhm. Namiji ne. Na'am.
To abu na gaba a kansa shine tana iya wa a tambaya, shin shi yin wannan istibra'i ɗin wajibi ne ko kuwa ba wajibi ba ne?
Mm. Na'am. Haka ne.
To alayi halin za ka ga cewa shi ba wajibi ba ne.
Na'am.
Shi wato ainihin yin istibra'i ɗin nan ba wajibi ba ne.
Na'am. Na'am.
To tunda ba wajibi ba ne, kaga kenan idan mutum bai yi shi ba, ba shi da laifi.
Mm. Na'am.
Amma idan mutum ya yi kuma, to kuma fa yana da fa'ida, yana da ma'ana.
Mm. Haka ne. Haka ne.
Mecece fa'idarsa? Fa'idarsa shine cewa wani lokacin mutum yakan gama wato ainihin bawali, to amma sai ya zo ya zauna sai ya ji wani ruwa-ruwa ya fito.
Na'am. Na'am.
Wannan ruwa-ruwan da zai fito sai ka ga mutum ya rasa gane cewa to wannan ruwa-ruwan menene shi?
Mm. Na'am.
Bawali ne ko kuma wani abu ne daban?
Mm. Ko wani abu ne daban.
Yauwa, to kaga fa'idarsa can an ce ba wajibi ba ne, amma yana da fa'ida.
Mm. Na'am. Haka ne.
Fa'idarsa shine yayin da mutum ya yi wannan istibra'i ɗin, sai ya zamanto cewa ya ji wani abu ya ruwa-ruwa ya fito masa, shin wannan ruwa-ruwan mazi ne misali ko kuma ainihin bawali ne?
Na'am. Mm, mm. Na'am.
To a lokacin nan tun da ya yi istibra'i, to kaga kenan ya tabbatar da cewa babu bawali, don haka sai ya ci gaba da harkokinsa, ba bawali ba ne.
Na'am. Mm, babu. Na'am. Na'am. Na'am.
Sai dai guri ɗaya, idan da zai yi istibra'i sai kuma ya daga baya wani abu ya fito masa, sai ya ji dai wannan abun bai sani ba ko dai maniyi ne ko menene ko bawali ne, to a lokacin nan da matsala.
Na'am. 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 Ko bawali. Na'am. Na'am.
Abin da aka ce istibra'i zai masa amfani in dai ya kokwanton bawali ne ko wani abu ne ba mani ba, mazi ne ko wani abu da sauransu, to a sannan zai bawali dai ya san babu shi, mazi fa bai tabbatar da shi ba, don haka sai ya gina a babu shi.
Mhm. Na'am. Na'am. Mm, mm. Mm.
To amma idan ya zamanto cewa yana kokwanton mani ne ko kuma menene ko kuma bawali ne, to a nan ya samu matsala.
Mm. Mhm. Bawali. Na'am. Na'am.
Me zai yi istibra'i a nan?
Mm.
Kaga aikin zai zama ya ƙaru, aka ce to zai ihtiyadi.
Na'am.
Menene ihtiyadi da zai yi aikin da mun faɗi wannan mun ƙara maimaitawa.
Na'am.
Ihtiyad shine mutum ya yi aikin da ya tabbatar da cewa ya aikata abin da shine daidai.
Na'am.
A nan tana iya yiwuwa fa wannan ruwa-ruwan fa kuma har ga Allah bawalin ne, ko ba haka ba ne?
Mm. Mm. Haka ne.
Tana iya yiwuwa kuma fa wannan ruwa-ruwan menene? Maniyin ne.
Maniyyi ne. Na'am.
To a nan sai aka ce zai yi menene? Zai yi ihtiyat. Ihtiyat ɗin shine zai alwala, ya sake alwala, ko ba haka ba?
Mm.
Na farko ko ka gani ko zai sake alwala bayan tsaftace ainihin muhallin, zai sake alwala, in yi alwala sannan kuma ya ƙara da wanka, ko kuma ya fara yin wankan sai ya yi alwala.
Na'am. Mm. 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 Mm.
Duk wanda ya ba a ce sai ka fara wannan ba ko wannan, saboda abin ya haɗa da mani.
Na'am. Na'am. Eh, sai ka fara nan. Na'am.
Domin shi mani alwala ba ta kau da shi, ba ta maganinsa, ko ba haka ba?
Na'am. Na'am. Haka ne. Wato ka gani da ya yi istibra ɗin na shi wanda ake yi wa na maniyyi.
Na.
To ka gani da wannan matsalar ba za ta taso ba.
In wannan ai nan muna magana ne akan tana iya mutum alwala ya yi, ba mani ba janaba ce ta same shi ba, amma ya zo bayan ya zo kuma ya yi bawali ya alwala, to kuma sai daga bayan misali sai haka ta same shi.
Eh. Alila, eh. Eh, haka, haka. Na'am. Na'am.
To ka gani duk da akwai alamu wala Allah nan gaba za mu bayanin su, wani alamu ne mutum zai iya gane cewa to yanzu fa Ya yi menene?
Na'am.
Maniyi ne abin da ya fito masa.
Na'am.
To su ma akwai alamu da aka faɗe su a fiƙihu, insha Allahu a cikin ainihin
Na'am. Bayanan da za a yi nan gaba.
cikin bayanan da za mu yi nan gaba za su shigo a ciki.
Na'am.
To a taƙaice kenan kaga wannan shine abin da ake magana akan istibra'i.
Haka ne. Mm.
Khulasarsa shine menene?
Mm.
Na farko, istibra'in nan ba wajibi ba ne, amma idan an yi yana da fa'ida.
Mm. Ba wajibi ba ne ƙwarai da gaske. Mm. Na'am.
Idan wani abu ya fito bayan an gama istibra'in, an wanke mahallin, sawa'un bayan an yi alwala ne ko kafin a yi alwala, sai aka ji wani ruwa-ruwa, ba a gane cewa bawali ne shi ko wani abu ba ban da mani, to a nan za a gina cewa ba bawali ba ne.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Saboda haka duk wani abu bayansa zai zama mai tsarki ne a makarantar Ahlul Bait, ko sai ya zamanto cewa an ya ci gaba da harkokinsa, ba shi da najasa.
Mm. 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 Na'am. Na'am.
Amma idan ya zamanto cewa tsakaninsa da mani aka yi kokonto, to ana aiki ya ƙaru, sai an yi wanka da alwala.
Mm. Mm. Ana aiki ya ƙaru ƙwarai da alwala, haka ne.
Duk wanda aka fara ya yi daidai.
Haka ne.
Na'am.
To insha Allah. To alhamdulillah, 'yan uwa masu kallon mu, mun dai ji bayanin da malamin namu ya yi mana dangane da shi wannan bayani ko wannan tambaya da aka yi masa na menene istibra'i. Kuma alhamdulillahi, shi dai wannan bayani na istibra'i, malamin ya yi mana kyakkyawan bayani wanda insha Allah muna fatan duk masu matsala irin wannan ko masu tambaya da irin wannan bayanin da aka yi ya magance musu irin matsalar da suke da ita, ko kuma an ba su amsan tambayar da suke da ita. To insha Allah malam, tambaya ta gaba shine kusan a shi wannan tambaya ka dai yi bayanin ta cikin abun, amma dai ba laifi na sake yin ta saboda koda masu kallon mu su ma su ji kila wani yana da shigen irin tambaya ɗin haka, ko kuma ya ci karo da irin matsalar sai ya ji kila an ɗan fara yin maganar a nan.
Na'am. Na'am. Na'am.
To maganar shi ita ce, misali akwai wani damshi-damshi ko ruwa-ruwa da yakan fito daga gaban mutum, kamar shi wannan ne menene hukuncinsa? Wanda kusan kaga yanzu kun taɓa bayani wanda yakan kasancewa dai ya shafe shi ne kusan abin nan.
Na'am. Na'am. Na'am.
To amma dai yana da kyau mu yi tambaya ɗin saboda shi masu kallon mu su gane bambancin da ke akwai, kila kuma wani yana da irin wannan tambaya ɗin haka. Ko me za ku ce dangane da haka?
Na'am.
Allah shiga mutum malam.
To dangane da shi ainihin irin wannan ruwa-ruwa ko wani danshi-danshi da yakan fito, ruwa ɗin dai za mu ce masa da yakan fito, yauwa, da yakan fito ainihin daga ainihin al'aura ta mutum, sun akwai kamar kala uku.
Na na'am, tunda dai damshin da duk dai shi dai abu ɗaya ne. Na'am. Na'am. Haka. Na'am.
Akwai abin da ake ce masa alwazi da Larabci kenan, wanda Hausa mukan ce masa wazi, ko ba haka ba ne?
Na'am. Na'am. Mm. Mazi, na'am. Haka.
Na'am. To shi wazi ɗin nan, alwazi ɗin nan, shi aka ce yana fitowa ne wani lokacin bayan maniyyi.
Mm. Mm. Na'am.
Misali idan mutum maniyyi ya fito masa, to daga baya kuma sai wani ruwa ya ringa mai yauƙi-yauƙi ya ringa fitowa.
Mm. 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 Ya ringa biyowa bayansa.
To aka ce wannan shine ake ce masa alwazi, da Hausa mukan ce wazi.
Mm. Mm.
Na'am. Sannan na biyu kuma akwai shi ma wani nau'i na ruwa ɗin ne shi ma dai, don da wala Allah da za mu gan shi ɗin duk za mu ga watakila duk kawai abu ɗaya ne.
Mm. Na'am. Eh, da abu ɗaya ne.
To amma a fiƙihunce ko mu ce a lugance kowanne yana da ainihin sunansa.
Na'am. Na'am.
Sannan akwai abin da ake ce masa alwadiyu, wato abin da ake ce masa wadi.
Mm. Na'am.
To shi kuma wadi ɗin nan shi ma dai ruwa-ruwa ne mai yauƙi da yakan fito wani lokaci bayan an yi bawali.
Mm. Na'am.
Wato mutum bayan ya yi bawali sai shi kuma wannan wadi ɗin sai ya fito.
Na'am.
Sannan abu na uku shine shi ma wannan ruwa-ruwa ɗin da yakan fito, amma shi kuma yaushe yake fitowa? Yana fitowa ne yayin sha'awa.
Na'am.
Wato ko sha'awa dai ala ayyi halin, ko menene ma sababin sha'awa ɗin, tunani ne, wasa ne, wani abu makamancinsu, to wannan ruwan da yake fitowa sababinsa sha'awa shine ake ce masa almazi, wato mazi, mazi kenan.
Mm. Eh. Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Mhm. Na'am. Na'am.
To a makaranta ta Ahlul Baiti waɗannan abubuwa guda uku da muka faɗa, wato wazi da wadi da mazi, to gaba ɗayansu masu tsarki ne, ba najasa ba ne.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Don haka Na san a Malikiya wato ainihin mazi ɗin nan suna ginawa akan yana ainihin warware alwala.
Mm. Mm. Na'am.
To amma dai kuma dai me ke akwai a fiƙihu na koyarwar makarantar iyalan gidan manzan tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine cewa waɗannan abubuwa guda uku gaba ɗayansu ba najasa ba ne.
Mm. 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 Makaranta, na'am. Mm. Mm. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na'am. Na'am.
Idan suka fito za ka ci gaba da harkokinka tamkar ba su fito ba.
Na'am. Na'am.
Wato da fitowarsu da rashin fitowarsu kaman ka tofar da yau ne, ko ba haka ba ne?
Da rashin fitowa. Na'am.
Don haka babu wata matsala, ba najasa ba ne.
Na'am, haka. Na'am. Ba najasa ba ne na.
Ala ayyi halin waɗannan koyarwa kenan ta makarantar Ahlul Baiti, kuma muna kanta insha Allah, muna gode wa Allah kan wannan al'amari.
Na'am. Insha Allah. Haka ne. Haka ne.
Na'am.
To insha Allah, 'yan masu kallon mu, wanda ji bayanin da malamin ya mana, da fatan shi ma masu wannan da suke da irin wannan tambaya ko suke da matsala da shi wannan al'amari, musamman ma mu 'yan uwa da yake mu a nan wuraren mu irin karantarwa ta 'yan uwan mu Ahlus sunna, kusan da dai ita ce da aka baro dai aka taso daga nan aka dawo. To da yawa da ana da irin wannan tunani ɗin, sai dai alhamdulillah yanzu karatuttuka da yan uwa ake ta yi da sauransu yasa ya kasance ake sanin shi ita wannan makaranta ta iyalan gidan manzon Allah da kuma su hukunce-hukunce na shari'a a kansu.
Na'am. Insha Allah. Na'am.
To insha Allah da fatan dai an gamsu da wannan bayani da malamin ya mana. To Allah shiga wata malam, sai tambaya ta gaba shine kamar yadda aka yi magana akan bawali da gayaɗi. Shin sai da ruwa ne kawai ake yi mutum yake iya tsarkake su duka biyu ɗin, da shi bawali ɗin da kuma gayaɗi ɗin?
Na'am.
Na'am.
Kaga wato ainihin abin da ya shafi bawali da gayaɗi mukan iya haɗe su a hukunci ɗaya kuma mukan iya raba su.
Na'am. Na'am. Na'am.
Menene mukan iya haɗe su?
Na'am.
Shine cewa gaba ɗayansu ana yin tsarkinsu da ruwa.
Ƙwarai da gaske.
Tashin farko kenan.
Na'am.
Abu na gaba kuma shine cewa shi bawali ya keɓanta da cewa banda ruwa ba abin da ya halatta a yi tsarkin bawali da shi.
Mm. Na'am. Mm. A yi tsare. Na'am.
Wato da za ka yi bawali sai mutum ya bawali sai ya ɗauko dutse ya goggoge, to bai tsarkaku ba.
Eh, eh. Na'am.
Wato a makaranta ta Ahlul Baiti shine cewa bawali ba a tsarkake shi sai da ruwa.
Na'am. Sai da ruwa. Wato ruwa kaɗai kaɗai za a iya yawa yake iya tsarkake shi.
Ruwa kaɗai yake tsarkake.
Na'am.
Na'am. Sannan kuma shi kansa ruwa ɗin ta ɓangaren bawali ne.
Na'am.
Mun faɗi maganar farko cewa muna iya cewa ruwa yana tsarkake bawali kuma yana tsarkake gayaɗi.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Ga haɗi, haka ne.
Amma yanzu mu ɗau bawali.
Na'am.
Bawali shi kaɗai ba abin da ke tsarkake shi sai ruwa.
Sai ruwa. Na'am.
Wannan kenan.
Na'am.
Sannan mun bayani a baya akwai ruwa kaɗan, akwai mai yawa.
Na'am. Mm. Mai yawa, haka ne ƙwarai da.
Wato ban sani ba ko masu ainihin kallon wannan shiri ɗin za su iya tunawa, waɗanda suka kasance a ainihin farko farko na shi wannan ainihin shiri ɗin.
Eh, haka ne. Ai insha Allah muna fatan haka ne. Haka ne.
To amma ba laifi mu ƙara.
Lallai, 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 lallai insha Allah muna fata musu masu kallon namu suna biye da mu, musamman ma yanda muke ganin wani lokacin sukan yi tambayoyi ko sukan rubutu tambayoyi, to yakan nuna cewa lallai ana bibiye da shiri ɗin.
To masha Allah. Na'am. To barakallah.
Kuma yana da kyau dama ya kasance in mutum na biye da shiri, musamman shi wannan shiri wanda yake da matuƙar muhimmanci, ya kasance mutum kada ya bari a tsallake shi, ma'ana kada ya yi ya kasance wata rana da ya san ana yi bai samu ya kalla ba.
Na'am, masha Allah. Na'am.
Ko da mutum bai da lokacin kallo, sai ya samu ko ɗauka ne a yi mai.
Na'am.
Insha Allah ka gani zai kasance mutum dai abin ba zai tsallake shi ba haka.
Haka ne.
Ƙwarai da gaske.
To kaga ba laifi mu ƙara ishara.
Na'am.
Idan ruwa misali lokacin da yake sakkowa daga sama ne, to mutum ya yi bawali kawai ko so ɗaya ruwa in ya daki wajen misali, muƙaddara ruwa ya dake shi ko ba haka ba ne, to gurin ya wanku.
Na'am. Mm. Mm, na'am. Mm. Na'am. Haka ne.
Sannan misali da mutum zai faɗa kogi kawai, kogi misali musamman wanda yake gudu ɗin nan, ya daman ya yi bawali sai ya dira kawai so ɗaya kawai, ko kuma da za mu ƙaddara zai ainihin kai al'aurarsa gurin ta doki gurin so ɗaya.
Mm. Na'am. Mm. Eh. Na'am. Wato ruwa ya abun nan ɗin wurin kenan.
Yauwa, ko ba haka ba.
Na'am.
To don haka Wannan dai in dai wankewa sau ɗaya idan da ruwa ne wanda yake da yawa ko kuma ya kai yawan kur kamar yadda muka faɗa, mun faɗe shi a baya.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Na'am. To idan kuma ruwa ɗan kaɗan ne, kamar mutum ya ɗan ɗau ‘yar butarsa ya shiga ban ɗaki, to kaga a nan zai zama na cewa akwai buƙatar ya wanke sau biyu.
Na'am. Na'am. Wato in har na fahimce ka, in dai da ruwan da ya kai kur ne, to in aka wanke sau ɗaya ya wadatar.
Eh, sau ɗaya ya yi. Na'am.
To in kuma bai kai kur ba, to kamar yadda misali ruwan buta haka.
Na'am. Kamar mutum ya ɗebi ruwan ‘yan ruwansa a buta ko a ɗan wani mazubi dai, kaga ruwa ne ɗan kaɗan.
Na'am.
Na haka sai ya wanke sau biyu bisa ahwad kenan na abin nan ɗin.
Eh, na'am. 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 To.
Na'am. Sannan kuma shi ta ɓangaren bawali, gayaɗi.
Na'am. Na'am.
Shi kuma gayaɗi baya ga zai yiwu a wanke shi da ruwa.
Da ruwa. Na'am.
Mun ce za a iya wanke shi da ruwa. To baya ga cewa za a iya wanke shi da ruwa, sannan kuma za a iya tsarkake shi da wani abin da ba ruwa ba.
Eh, na'am. Na'am.
Misali idan ya zamanto cewa, sannan wanki da ruwa ta ɓangaren gayaɗi ba a faɗa mana cewa sau ɗaya za a wanke, za a zuba ruwa.
Na'am. Mm.
Kaga tana iya yiwuwa a jalla kuma la in mutum ya zuba ruwa sau ɗaya cuɗa ya dama wajen ma kenan.
Mm. Mhm. Haka ne ƙwarai.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne ƙwarai.
To aka ce zai wanke da ruwa ne har sai ya zamanto cewa babu wannan najasar.
Mm. Mhm. Wato sai ya tabbatar da najasar ta fita.
Babu ita, babu gurbinta.
Na'am.
Sai ya tabbatar cewa ya tsarkake gurin. Wato zai ta wankewa da ruwa ne har sai najasar ta fita, guri ya tsarkaka.
Haka. Na'am. Na'am.
Na'am.
Haka.
Sannan kuma idan najasa ta tsarkaka to ya gama kenan, ya gama in dai ya kawar da najasa ɗin gaba ɗaya, babu ita babu alamarta, to kaga ya gama kenan.
Mm. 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 Na'am.
To sannan na biyu, abu na biyu zai iya goge wajen gayaɗi ɗin ba sai da ruwa ba.
Mm. Na'am.
Wato zai iya samun dutse ɗan tsakonkwani kenan ko, sai ya zama na ya katse wajen so uku, ko ba haka ba.
Mm. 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 Na'am. Na'am.
Ko kuma idan ya zamanto cewa najasar ta kau da ya goge so uku ɗin nan, to shi kenan fabihi.
Na'am. Mm.
Amma idan najasar ba ta kau ba, to fa zai ta gogewa ne har sai ya zama babu.
Har sai ta tabbata cewa babu najasa ɗin.
Yawwa. Na'am. Ko kuma wani ɗan tsumma ne misali ya samu, ko irin ɗan tishu ɗin nan, ko ba haka ba, ko auduga ko wasu abu makamantan irin wannan, zai iya gogewa har ya zamanto cewa babu wannan najasa ɗin.
Na'am. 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 Haka.
Kuma tana iya yiwuwa wataƙila ma dutse ƙwaya ɗaya ya samu amma yana da ɗan girma. Idan zai yiwu da ɗan dutse ƙwaya ɗaya ɗin nan ya goge da ɓangarensa ɗaya, ya ƙara juya wani ɓangaren ya goge, ya ƙara juya wani ɓangaren ya goge, kaga ya yi sau uku kenan.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
In najasa ta fita, to kaga a nan ma ya zai kasance ya tsarkake gurin.
Na'am. Na'am. Ya ya tsarkake. Na'am.
Wannan kenan.
Na'am.
Amma ba ko da yaushe ne zai zama cewa daga mutum ya yi gayaɗi kuma zai ce zai tsarkake shi da wani ruwa ba.
Mm. Da wani na'am.
Wato ruwa ko ta wani hali ana tsarkake gayaɗi da shi.
Mm. Na'am.
Shi kuma wani abin da ba ruwa ba kamar 'yan tsakonkwani ko kuma ko dutse da makamantansu ko kuma wani ƙyalle ko wata auduga ko wasu abu dai makamantan irin waɗannan, to zai zamanto cewa ba ko da yaushe ne za a iya tsarkake guri da su ba, mahallin gayaɗi.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Zai zamanto cewa akwai sharuɗa. Waɗanne irin sharuɗa ne? Akwai sharuɗa da akwai hali, akwai wato ainihin wasu yanayi, wani yanayi guda uku wanda zai zamanto cewa ba za a iya tsarkake mahallin da gayaɗi ya fito ba, dole sai da ruwa.
Na'am. Wani na'am. Na'am. Na'am.
Dole sai da ruwa. Guri na farko aka idza kharajat ma'al ga'id najasatun ukhra.
Mm. Na'am.
Misali da mutum zai zo yana gayaɗin nan, sai wata najasa ta fito kamar jini, sai gayaɗin sai ya fito tare da jini.
Na'am. Mm. Kamar jini dai haka, eh. Na'am.
To idan dai gayaɗin ne ya fito tare da jini, to a sannan dole sai ruwa ne zai wanke wajen.
Mm. Dole sai ruwa ne zai abun nan ɗinsa. Na'am.
Ɗaya kenan ko?
Na'am.
Na biyu kuma shine cewa yayin da misali wani lokacin akwai ai masai wanda yake musamman mu ɗauki irin na ɗan zamani ɗin nan wanda yake da ɗan da ake hawa kansa a zauna ɗin nan mai kaman kujera kujera, wataƙila ruwa yakan taru a ciki.
Mm. Na'am. Eh. Na. Na'am. Na'am. Haka.
To da za mu ƙaddara yayin da mutum ya yi ainihin biya buƙatar sai kuma ruwan nan ya fallatso, kaga najasa ce daga waje sai ta taɓa ainihin mafitar gayaɗin.
Mm. Ya fallatsa ma mutum. Mm. Haka. Mm.
To a nan ma me zai kasance?
Mm. Mm.
Ba zai yiwu a goge ba, dole sai da ruwa.
Mm. Sai da ruwa. Na'am.
Ko ma wata ba mai sai ma irin wannan, duk ma wani hali ake ciki, sawa'un masan zamani ne ko na gargajiya ne, idan dai har mutum bayan fitowar abubuwan sai zamanto cewa wata najasar daga waje ta zo ta taɓa masa jiki, to a wannan mafita ɗin to dole ne sai da ruwa za a tsarkake wajen.
Mm. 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 Sai da ruwa. Na'am.
Sannan kuma abu na uku shine cewa wani lokacin za ka ga mutum yana lafiya ƙalau, cikinsa babu ruɗani a ciki, za ka ga salin alim ya biya buƙatarsa ba wata matsaloli.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Amma wani lokacin watakila musamman an yi haɗe-haɗe da yame-yame ko ba haka ba, sai ka ga abin ba a ci a komai, ko ta ina ma ya watsu, wato ciki ya saki kenan.
Mm. Na'am. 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 Mm. Na'am.
To yayin da aka zamanto cewa shi bayan gida ya fito, gayaɗin ya fito, sai ya zamanto cewa ya irin fallatsu ɗin nan, ya yi tartsatsi gurare.
Mm. Fallatso haka. Na'am. Na'am.
Ban sani ba ko an dai fahimci abin da nake nufi.
Ko an fahimci Hausar taka ƙwarai da gaske.
To ala ayyi halin, idan ya kasance ya yi haka, to shi ma zai zamanto cewa, saboda idan ya yi haka kaga zai zama ba ainihin iya gurin fitar ba ne, zai zama ya taɓa gefunan gurin fita ɗin.
Na'am. Na'am. Mm. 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 Haka ya taɓa waƴansu gefe da gefe haka.
To a wannan yanayi ma zai zama wajibi ne a tsarkake wannan wajen da ruwa.
Haka ne. Na'am.
Don haka goge shi da wani abu ba zai yiwu ba.
Mm. Haka ne.
Don haka wajibi ne a goge shi da ruwa, a wanke shi da ruwa.
Haka ne.
Wannan kenan ta ɓangaren abin da ya shafi wajen tsarkake bawali da kuma gayaɗi.
Haka ne. Mm. Na'am. Haka ne. To malam, alhamdulillah. Malam, Allah ya saka da alheri. Yan uwa, kun dai ji yanda shi ma wa'innan bayanai daga bakin malam, yanda ya kasance cewa daman shi wurin biyan buƙata daman kala biyu ne. Kai ya kasance dai daman bawali ne ko gayaɗi, kamar yadda malami ya bayani. Kuma ya kasance cewa awwalan daman shi ruwa dai yana wanke kowanne. Kuma kamar yadda malamin ya bayani, to amma shi bawali shi fa ruwa ne kaɗai yake kasancewa zai tsarkake shi. Baya ga ruwa wani abu ba zai yi ba. Amma shi gayaɗi shi kuma bayan ruwa, kamar yadda malamin ya bayani, za a iya sa wa'insu abubuwa kamar wanda ya lissafo a irin su hoge. Wani mutanen ma ana faɗin hoge haka da a ce dutse haka, 'yan ƙananan dutse haka da irin su auduga su wani ƙyalle da sauransu da ana yi. Amma kuma ga sharuɗan da malami ya kawo wanda su alhamdulillah su ne na ƙarshe wanda ba sai na ambato su ba dai. An dai ji yanda malamin ya yi mana bayani cewa su wa'innan abubuwa uku in ya kasance sun faru, to ba zai kasance cewa kawai wannan da hoge mu ce dutse ko kuma tsumma ko auduga za su wadatar ba, to dole sai an sa ruwa. To insha Allah da fatan masu 'yan uwa masu kallon mu ana biye da mu kuma ana jin daɗin shi wannan shiri din. Daman kuma shiri ne dai da ya kasance cewa muna da buƙatuwar shi na hukunce hukunce. To Allah shiga bata malam, sai tambaya ta gaba, kamar yadda mun ji cewa ana tsarkake najasa kamar bawali da gaɗi, to waɗanne abubuwa ne shari'a musulunci ake ce musu najasa?
Na'am.
Tunda kaga ga yanda dai aka yi ta bayanin su najasa ɗin haka da sauransu. To ya kasance cewa bayan su wa'innan kamar yadda muka ji shi da bawali da gayaɗi yanda ake musu, to waɗanne abubuwa ne su a shari'a ta musulunci akan ce musu da ake ce musu najasa?
Na'am.
Ƙwarai da gaske.
To kaga akwai abubuwa kimanin guda 10 a taƙaice.
Na'am.
Wato idan muka kau da kai a gurin daga cewa wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, a dunƙule muna iya cewa najasa abubuwan da a shari'ar musulunci ake ce musu najasa, wato za mu ga kamar wasu abubuwa guda 10.
Eh, na'am. Mm. Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Na ɗaya da na biyu sun gabata mun faɗe su, shine bawali da gayaɗi.
Mm. Bawali da gayaɗi. Na'am.
Wato bawali, duk mutumin da ya yi bawali to najasa ta fito daga jikinsa kenan.
Na'am. Na'am.
Hakanan wanda kuma bawalin ya taɓa ma jiki, kaya tufarsa ya taɓa ko kuma jikinsa ya taɓa ko ma wani abu daban ya taɓa, kaga me kenan?
Mm. Eh, ko jikinsa. Eh. Na'am. Na'am. Najasa ta taɓa shi ƙwarai da gaske.
Najasa ta taɓa shi kenan. Na'am. Sannan abu na biyu gayaɗi.
Mm.
Shi ma gayaɗi ɗin nan wanda ya fita daga cikinsa, kaga najasa ta fita daga jikinsa.
Mm. Mm. Ƙwarai da gaske.
Sannan kuma wanda ta taɓa ko wani guri ta taɓa, kaga shi ma menene, ya samu najasa kenan.
Na'am. Mm. Ya sami najasa ƙwarai da gaske.
Sannan abu na uku akwai mani.
Na'am.
Mani shi ma najasa ne.
Na'am.
Wannan muna faɗansu ne a ƙunshe, za mu zo kowane ɗaya mu yi bayaninsa dalla-dalla, magana tana da tsaho.
Na'am. Haka. Na'am. Haka.
Sannan abu na huɗu akwai mushe.
Na'am.
Mushe shi ma najasa ne.
Na'am.
Wataƙila mutum ya tambaya, to me ake nufi da mushe?
Haka.
Abin da ake nufi da mushe shine duk ainihin sawa'un ko mu ce ga ta ɓangaren mutum, kagan aka ce mushe, kaga akwai nau'i na wulaƙanci kenan.
Mm. Na'am. Haka ne.
So mu ce to gawa, ko ba haka ba ne?
Gawa. Na'am. Na'am.
Gawa kenan ta ɓangaren mutum.
Mm. Na'am.
Tunda shi mutum daman ai in ba ta'addanci ba ai ba a yanka mutum, ko ba haka ba ne?
Mm. Ƙwarai da gaske. Haka ne.
Allah ya kiyaye.
Na'am.
Na'am. To kaga mushe ta ɓangaren dabba sai mu ce mushe.
Mm. Mm.
Menene mushe ta ɓangaren dabba?
Mm.
Dabbar da ake ce mata mushe shine wacce ya zamanto cewa ranta ya fita ba ta hanyar da shari'a ta tsara a yi wa dabba ba don a ci.
Na'am.
Ina jin maganar ta fito ko? Shine wato da za mu ƙaddara faɗowa ce sai ta mutu.
Na'am.
Kaga ranta ya fita ba ta hanyar da shari'a ta tsara a yi a ainihin a yanka ta don a ci ba, kaga kenan ba za a ci ba.
Ba tare. Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan ko da an ɗau wuƙa an yanka ta amma ba a yi yadda shari'a ta ce ba, shi ita ma sunanta menene?
Na'am. Na'am.
Sunanta mushe.
Sunan eh.
Wato akwai hanya da shari'a ta tsara ta ce idan aka yi haka shine dabban nan ta tsarkaka, ainihin bayan ta mutu rai ya fita, za a iya ɗaukar naman nan a dafa ne, a soya ne, a gasa ne, a yi da abin da za a yi.
Mm. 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 Na'am. Na'am.
Kaga wannan shi ake ce masa menene?
Na'am.
Ba za a ce mata mushe ba.
Na'am.
Amma mushe duk dabbar da ya halatta a ci namanta ko bai halatta a ci namanta ba sai ta mutu ba tare da ainihin daman ita wacce ya halatta a ci namanta ma ita ce ma ainihin abin da ya kamata mai magana.
Na'am. Na'am. Mm. Mm. Gayan ya ƙwarai da gaske.
Na'am, to dabbar da ya halatta a ci namanta sai ya zamanto cewa ta mutu amma ba ta hanyar da shari'a ta ce a yanka ba, to ya zamanto mushe kenan.
Mm. Na'am. Haka.
Haka nan.
Wato in har na fahimce ka, wato kamar yadda kake bayanin shine dabbobin da ya halatta a ci su, wanda daman kusan su ne daman muke abin nan.
Na'am. Na'am. Na'am.
In ya kasance cewa wato ko a ce sun mutu, yauwa, ma'ana kaga in sun mutu daman su ba ma yanka su aka yi ba kenan.
Sun mutu. Na'am. Yauwa, ba ma yanka su ba.
Yauwa. To kaga ko kuma an yanka amma ba hanyar da shari'a ta ce ba.
Ko kuma an yanka ɗin amma ba yadda shari'a ta ce ba, to don haka mushe ne.
Na'am. To ka yauwa.
To amma kuma wannan kada ya sa a fahimci cewa duk lokacin da aka ce ita wannan dabbar ba a cin namanta to kuma najasa ce.
Eh. Na'am.
A'a, akwai dabbar da ba a cin namanta amma tana da tsarki.
Na'am. Tana da tsarki. Na'am.
Misali, da za a zo a yanka ta hanyar da shari'a ta ce a yanka, tana iya ta zama tana da tsarki amma ba za a ci ba.
Na'am. Na'am. Ba za a ci ba nan.
Wato abin da nake so a gane, akwai bambanci tsakanin tsarki da halaccin ci.
Mm. Na'am. Da halacci haka ne.
Za mu iya ganin cewa wannan dabbar watakila tana da tsarki amma bai halatta a ci ba.
Na'am. Bai halatta a ci ba. Na'am.
Amma aka ce ya halatta a ciki, to kaɗa'an tana da tsarki, ko ba haka ba?
Na'am. Na'am.
To ala ayi halin da za mu ɗauka cewa ga wata dabba, yanzu mu ba da misali mage.
Mm. Mm.
A makarantar Ahlul Bait bai halatta a ci mage ba.
Na'am.
Kaga mage idan ta zo ta taɓa ka tana da tsarki.
Na'am.
To don haka idan mage ta taɓa ka tana da tsarki.
Mm.
To idan mage ta aka yanka ta misali, kaga tana da tsarki ko misali, amma ba za a ci ba.
Mm. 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 Wato ita akan kanta tana da tsarki amma dai halaccin ci kuma ba ta halatta a ci ba.
Yauwa, ba za a ci ba, ba za a ci ba, ba za a ci ba. Na'am, to akwai iri-irin waɗannan.
Na'am, haka ne.
To don haka wannan kenan ta ɓangaren mushe. Amma ta ɓangaren mutum shine mutum ya mutu, shi ba za mu ce masa mushe ba, sai mu ce gawa.
Na'am. Na'am. Mm. Mm.
Amma yaushe za mu ƙaraso za mu yi bayaninta dalla-dalla ta ɓangaren gawar mutum.
Mm. Mm. Haka ne.
Sannan abu na biyar shine akwai jini.
Na'am. Na'am.
Shi ma jini wane iri ne najasa za mu zo kansa, amma a yanzu jumlatan shine jini najasa ne.
Aha. Eh. Na'am. Na'am.
Sai abu na shida shine kare.
Na'am. Na'am.
A makarantar Ahlul Baiti kare najasa ne, amma wane irin kare?
Na'am. Na'am. Eh.
An bambance, akwai alkalbul barri, wato in muka ce albarri wanda yake ba na ruwa ba, wato akwai na ruwa akwai kuma wanda ba na me ake ce na tudu ko na tudu, duk da ba wai akan tudu yake rayuwa ba, amma abin da ake nufi ba na ruwa ba, ko da ba akan tudu yake ba.
Na'am. Mm. Na tudu kenan. Mm. Mm. Na tudu, na'am. Haka ne. Ba a cikin ruwa yake ba. Ƙwarai da gaske.
Na'am.
Na'am.
To wannan shi ma kare ɗin wanda yake na tudu wanda ba na ruwa ba najasa ne.
Mm. Na'am.
Sannan alade, alade shi ma najasa ne.
Na'am. Na'am.
Alade shi ma ba na ruwa ba, alade na tudu ɗin, duk da shi ma tudu ɗin mustalah ne na Hausa, ko ba haka ba?
Na'am. Shi ma na haka ne.
Don haka ba ana nufin cewa yana kan tudu ba, a'a, alade wanda ba a ruwa yake ba, don haka najasa ne.
Haka ne ba. Mm. Mm, na'am. Haka.
Sannan abu na gaban, abu na takwas shine duk abin da yake sa maye wanda asalinsa ruwa ne.
Mm. Mm. Na'am.
Da za mu ƙaddara ga wani ruwa nan, shi ruwan akan kansa daman maye yake sawa, to wannan ruwan menene shi?
Mm. Mm.
Sawa'un wani ruwan itaciya ne wanda in aka je aka matso shi a hakansa daman bugarwa yake, to zai zamanto cewa najasa ne.
Na'am.
Sannan akwai kafiri, kafiri najasa ne, amma za mu zo mu bayani kafiri wane iri ake nufi.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Wato wannan duk dai wato jimillarsu ne aka yauwa aka faɗo.
Na jumilla ce muke faɗa, amma ba mu yi shi a rarraba ba, dalla dalla ba mu faɗe shi ba, muna faɗo list list ɗinsu ne muke jerowa.
Yau wato za a zo kowanne an yi abun shi kamar yadda na'am, na'am. Kaga kamar yadda ya kasance da aka ce bawali an ɗauki aka yi ta bayanin bawali da shi ma gadi aka ɗauka dogon lokaci ana ta bayanin shi da sauransu.
Yawwa, na'am, na'am. To haka kowanne ɗaya bayan ɗaya ɗin nan za mu ɗauke shi mai bayaninsa.
Zai hako ko na'am, haka ne.
Sannan kuma akwai ainihin abin da ake ce watakila guraren Larabawa an fi samun irin ainihin wannan, ya zamanto cewa wato tsimi, akan ce tsimi na inibi.
Na'am. Mm. Na'am.
Abin da muke nufi da tsimi na inibi shine a sami inibi sai a saka shi a wuta sai ya tafasa.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
To idan ya tafasa ɗin nan, to ya zama haramun, ya zama najasa, ya zama najasa.
Na'am. Na'am.
Don haka ta yaya zai zama tsarki? Dole sai ya zamanto cewa ya dahu, ya dahu, ya dahu har ɗaya bisa ukunsa ya ƙone, to sannan ya zama ba najasa ba.
Na'am. Sannan kuma sai ya zama ba na
To wala Allah dai ban sani ba, garuruwanmu dai da yake ba inibin ya wadace mu ba, ba a fiye ma wala Allah yin mu'amala da shi ba, in dai ba wanda suke zaune a ko ƙasashe na Larabawa ko kuma inda ainihin inibin yake a can da yawa.
mm, mm, eh, lallai. Na ƙasashen Larabawa. Haka ne ƙwarai.
To kuma dai me yake akwai shi inibi ɗin nan, matuƙar ya tafasa kuma ya zamanto cewa ɗaya bisa ukunsa bai ƙone ba.
Na'am. Na'am.
Wato wani abin misali, ka ɗauki ma'auni ne, ka ɗauki kofi ɗaya, kofi biyu, kofi uku sai ka saka.
Mm. Mm. Na'am. Na'am. Mm.
To idan ya zamanto cewa ya dahu, ya dahu, ya dahu, sai ka auna kenan ko ba ka ba, sai ka ga cewa yanzu kofi biyu ya rage, kofi ɗaya ya ƙone.
Mm, na'am. Mm. Mm. Eh, kofi ɗaya ya ƙone.
To wannan shine ake cewa ya halatta, yanzu ba najasa ba ne.
Mhm. Yanzu ba najasa ba ne, ya tashi daga abun nan ɗinsa kenan.
Na'am. To waɗannan abubuwan kamar da muka faɗa, maganar tana da tsaho akan za mu ci gaba da yin ta ne har mai ɗau kowane ɗaya daga cikinsu muna kuma tattaunawa a kansu.
Mm. Haka ne. Mm. Haka ne.
Da haka waɗannan, sannan akwai abu na gaba shine kamar yadda na faɗa, akwai abin da ake ce masa alfuqa
Na'am. Mhm.
da kuma ko kuma akan ce masa albira, amma asalin shi wannan sunan shine alfuqa.
Mm. Mm.
Wasu suna ganin kaman albira ɗin kaman kalma ce ma ta turanci ya zamanto cewa kaman biya, ko ba haka ba ne?
Na'am. Eh, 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 na'am haka.
Wato ainihin wani nau'i ne dai na giya za mu ce, duk da cewa shi wasu shi ma za mu zo kansa, za mu ga a taƙaice mufassalan akwai magana mai yawa a kansa.
Sai mm. Na'am. Na'am. Na'am.
To shi ma najasa ne.
Haka.
To duk waɗannan abubuwan da muka faɗa muka ce najasa ne, kowanne yana da hukuncinsa.
Na'am. Mm. Na'am.
Menene abu na farko da muka faɗa?
Mm.
Mun faɗi wane ne bawali.
Bawali, na'am.
So da bawali da gayaɗi. To da bawali da gayaɗi na mutum da kuma dukkan wata dabba da bai halatta a ci ba, to bawalinsu Wa kullu haiwanin muharramil akl lahu nafsun sa'ila.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Wato da waɗannan sharaɗin, bawali da gayaɗi na mutum najasa ne.
Mm. Na'am.
Sannan duk wata dabba da take da nafsun sa'ila, me ake nufi da nafsun sa'ila?
Mm. Na'am.
Shine idan aka yanka wannan dabbar za ka ga jini ya shu ɗin nan ya fi ya tunkuɗo ya fito.
Mm. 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 Jininta, eh, na'am.
To duk dabbar da take haka, to suna ita ce ake ce mata haiwan zu nafsin sa'ila, dabba wacce take da jini ko mai kwarara.
Na'am. Mm. Na'am.
Ban sani ba ko za a fi fahimta in na faɗa haka.
Mm, na'am. Mm, haka, haka, haka ne ƙwarai.
Wato nafsun sa'ila bi ma'ana jinin nan an yanka ta jini zai tunkuɗo ya ringa sharara.
Mm. Na'am, na'am.
Kuma kowace dabba gwargwadon girmanta.
Mm.
Misali ba za ka zo ka yanka kaza ba kana tsammanin jini kamar na saniya ya fito, ko ba haka ba, ko na rago.
Na'am. Ko na rago ma ba ma sai mun je da nisa ba.
Saboda haka kowace dabba da daidai girmanta, daidai girmanta an yanka ta jini yana sharara.
Na'am. Haka ne. Mm. Jini, eh, na'am, yana gudana ƙwarai.
To wannan ake ce mata. To duk irin wannan dabba ɗin idan ya zamanto cewa bai halatta a ci namanta ba, kuma in an yanka ta jini yana sharara haka ɗin nan, to bawalinta da gayaɗinta najasa ne.
Mm. Mm. Mm, mm. Mm. Shi najasa ne, na'am.
Kaga kamar kenan menene? Kamar za mu ɗauka dabbobi da za mu ɗauki kaman kaga kura bai halatta a ci namanta ba.
Mm. Na'am.
Kaga jininta menene?
Mm. Lallai bawalinta da gayaɗinta.
Yawwa, ka gani ko kamar ɓera in an yanka shi shi ma yana haka, ko ba haka ba ne?
Eh. Eh, na'am. Na'am.
Kamar me za mu ɗauka cewa zaki, waɗannan abubuwa ɗin da ba a cin namansu.
Mm. Duk wa'innan abunan ɗin. Na'am. Na'am.
To duk waɗannan abubuwa ɗin na farko haramun ne, afwan, najasa ne.
Na'am.
Sannan kuma duk da cewa akwai dabbobin da ba a cin naman su, kamar yadda na faɗa akwai bambanci tsakanin tsarki da halaccin cin nama, ko ba haka ba?
Na'am.
To duk dabbar da ba a cin namanta, fitsarinta, a me nake nufi da ba a cin namanta?
Haka ne. Mm. Mm.
Ma'ana shari'ar musulunci ta ce haramun ne a ci naman waɗannan dabbobin.
Na'am.
Domin aka ɗauka nama aka sa, yanzu misali mutum ya je ɗau naman zaki ya sa a baki sai naman ya ƙi ciwa, zai ciwu. Amma menene shari'a ta hana a ci.
Amma dai a shari'a, eh, yauwa. Bai halatta a ci shi ba.
Yauwa, ba wai ba za a iya ci ba, a'a zai ciwu, amma shari'a misali giya ai an haramta shan ta.
Eh. Mm. Mm. Na'am.
Amma in mutum ya ɗau giya wal iyazu billah ya sa a baki sai ta ƙi shayuwa, shawuwa za ta yi, ko ba haka ba?
Mm. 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 Haka ne.
Saboda haka duk dabbar da cin namanta ya haramta, to fitsarinta da bawalinta ya zama menene?
Mm. Mm. Da gayaɗinta kenan.
Ya zama na fitsarinta da bawalinta da gayaɗinta, to zai zamanto cewa ainihin najasa ne.
Da gayaɗinta, na'am. Najasa ne, na'am.
Na'am. Amma a nan an yi togaciya, aka ce banda ainihin bawali ko gayaɗin tsuntsaye.
Haka. Na'am.
Ban sani ba tsuntsaye ɗin kowanne suna da bawali da gayaɗi, amma muƙaddara kaman kaza ai kaga abu ɗaya take fitarwa misali, wala Allah shine bawalin shine gayaɗin, ko ba ka, wallahu al'alim.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Shine, na'am, haka ne. Na'am.
To idan aka ce ga wani tsuntsu, wannan tsuntsu ɗin to bawalinsa daga ko da ba a cin namansa, to bawalinsa da gayaɗinsa ba najasa ba ne.
Mm. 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 In dai jinsin tsuntsu ne, na'am. Ba najasa ba, na'am.
Na'am, ba najasa ba ne.
Na'am.
Na'am. Sannan aka ce, sannan kuma ainihin dabbobin da ana iya cin namansu kaman akuya, ko ba haka ba, kaza,
Na'am. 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 Na'am.
rago, sa, raƙumi, waɗannan bawalinsu da gayaɗinsu ba najasa ba ne, ko ba haka ba?
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Ba najasa ba ne, na'am. Haka.
Wato aka ana me ake nufin ba najasa ba ne?
Mm.
Da bawalin rago zai taɓa jikin mutum, to sai ya sallarsa da wannan abin nan ɗin, najasa ba ta same shi ba, sai ya ci gaba da harkokinsa da aka ce na ibada.
Mm. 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 Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Mm.
Wataƙila sai dai kuma don tsafta, ko ba haka ba ne, sai mutum ya tsaftace jikinsa, wannan kuma babi na tsafta wani abu ne daban.
Mm. Na haka. Mm. Mm. Na'am.
Wannan kenan ta bawali da gayaɗi.
Na'am.
Sannan muka yi magana akan cewa maniyi ma najasa ne.
Na'am.
To wane irin mani ne najasa?
Na'am.
Aka ce mani gaba ɗayan maniyi na mutum najasa ne.
Na'am.
To sannan maniyi na mutum najasa ne, kuma haka nan maniyin dabbobi, maniyi na dabbobi shi ma najasa ne.
Na'am. Na'am.
A nan ba a bambance wane dabbobi ba, wanda ake ci a kawai mani najasa ne, mani kawai najasa ne.
Na'am. Ba a bambance, eh, mani, eh, na'am. Na'am.
Na'am,
Wato ba a bambance na dabbobi ba ko wannan masu wanda suke halal ne ko wanda suke haram ne ba.
na'am, na'am, na'am.
To kaga maniyin mutum da farko najasa ne.
Na'am. Na'am.
Na'am. Sannan kuma akwai alamu da akan gane cewa to shi wannan abin da ya fito maniyi ne ko ba maniyi ba ne.
Na'am.
Alal misali, ai mun magana a baya cewa mutum idan bayan ya yi istibra'i sai wani abu mai kamar wani ruwa-ruwa ya fito masa, amma ya rasa gane maniyi ne ko menene ko bawali ne, sai aka ce a nan zai yi menene, zai gina akan cewa sai bai san maniyi ba ne ko ba mani ba, amma me zai yi?
Ko bawali ne, na'am. Sai
Sai ya je ya alwala kuma ya wanka bisa ihtiyadi, ko ya fara yin wankan sannan ya alwala.
kuma ya wanka. Na'am. Na'am.
To a nan akwai wasu alamomi da aka faɗa cewa waɗannan alamomin sukan idan mutum ya ji su yakan iya gane cewa abin da ya fito a gare shi daga gare shi to maniyi ne.
Na'am. Maniyyi ne, na'am.
Kamar me da me kenan? Na farko, mutum idan daman ya yi sha'awa, yana misali magidanci ne, ana ainihin zama irin na aure da ainihin iyali, sai ya zamanto cewa ita sha'awa ɗin ta kai har lokacin da ya zamanto cewa ainihin maniyi zai fito.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kaga akwai abin da ake ce masa wato ya ji daɗi kenan.
Na'am.
To wato yayin da ya ji wannan daɗin, to alama ne na menene?
Na fitar maniyyi.
Na cewa maniyi ya fito. Wannan ɗaya kenan.
Na'am. Na'am.
Abu na biyu shi kuma shine cewa tana iya kawai ya ji abin ne ya fito masa, amma zai ji abin ya tunkuɗo ne da ƙarfi, ya tunkuɗo ya fito. To wannan ma alama ce ta cewa wannan abin da ya fito maniyi ne.
Maniyyi ne, na'am.
Sannan kuma akwai abin da ake ce masa wato mutum ya samu ya ji rauni a jikinsa.
Na'am.
Wato yayin da ainihin kamar daga alamu na mani shine idan ya fito mutum yakan ɗan ji wani nau'i na mutuwar jiki.
Na na'am.
To wannan in ya ji waɗannan alamomi, to kaga waɗannan alamomi suka haɗu, to kaga sai ya zamanto cewa ya san cewa abin da ya fito masa kaga mani ne.
Ya fita, na'am.
Sai menene?
Maniyyi ne ke sai masa hukuncin da ake na'am.
Sai ya masa hukuncin, sai ya masa hukuncin mani. To amma akwai maganganu, duk da ba ina so mu shiga cikin wannan maganar mu kutsa a cikinta ba. Shin mace ita ma mani yana fito mata ko kuma mace mani baya fito mata?
Na'am. Na'am.
To ala ayyi halin, a kauce wa maganar ruwayoyi, misali wannan ta ce kaza ne, ta ce kaza.
Na'am, na'am, na'am.
A taƙaice an ce ita mace kawai za ta wadatu da kawai idan abin da ya fito mata bata sani ba mani ne ko ba mani ba, to in daman bayan sha'awa ne ko ta ji jikinta ya mutu, to ita ma sai ta yi masa hukuncin mani.
Na'am.
Kaga ita abu biyu aka faɗa.
Mani. Na'am.
Na'am. Sannan mun faɗi magana akan ainihin ita mushe ta ɓangaren dabbobi, ko mace gawa ta ɓangaren wane ne?
Na'am. Na'am.
Ta ɓangaren mutum.
Ta ɓangaren mutum kenan. Na'am.
Amma kaga su a cikin fiƙihu ɗin kawai ana cewa almita.
Eh.
Almita. Mu a Hausa muna bambance mu ce gawa sai mu ce mushe, domin gawa wato mutum kenan, ko ba haka ba ne?
Eh. Eh. Na'am. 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 Haka ne wannan.
Mushe dabba kenan.
Na'am.
Sai dai in kuma an yi nufin cin mutunci ga ainihin shi mutumin da ya mutu, sai a ce masa mushe.
Na'am.
Na'am.
Haka ne. Musamman ma mu a Hausa za ka ga akwai girmamawa da ake, na'am, da ake.
Akwai girmamawa, ba a cewa mushe. To don haka.
Ok. To afwan, Allah shiga wata malam, da yake daman mukan ɗan tafi hutun na rabin lokaci haka, ko da yake lokacin ma dai ya riga ya wuce rabin nasa haka. To zan so dai da zai yiwu kaɗan mu ɗan tsaya nan haka, insha Allah in muka dawo sai mu samu mu ci gaba haka. Duk da cewa ba kan gaba ne muka samu muka tsaya ba. Da fatan za a yi mana afuwa dai saboda abun nan ɗin lokaci ɗin haka. To insha Allah. Afuwan ƴan uwa masu kallon mu, da fatan za a yi mana afuwa haka, da yake lokacin ya riga mun ma wuce rabin lokaci ɗin, lokacin ya riga dai ya tafi haka. To kamar yadda muka saba ɗin, za mu tafi hutu ɗin insha Allah, in mun dawo malamin zai ci gaba daga inda aka tsaya. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Insha Allah ku biyo mu insha.